من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو أمل. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tare albarka a cikin wannan masallaci mai tare albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari namu kariya da zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali, da jihar mu baki ɗaya, da arewacin ƙasar mu baki ɗaya, da ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi duka. Muna roƙon Allah ya kauda mana dukkan wasu matsaloli da suke cunkushe da mu, da raba mu da kashe-kashen mutane da garkuwa da mutane. Tsadar abinci Allah ya kauda mana ita, ya ƙara kawo mana sauƙi, muna godiya gare shi. Ƙarancin wutar lantarki Allah ya kauda mana shi baki ɗaya, ta yadda za a riƙa samun wutar lantarki a kowane lokaci. Ƙarancin tsaro Allah ya kauda mana shi baki ɗaya, ya kawo mana sassauci, ya sa a zanna lafiya, ta yadda kowa zai tafi duk inda yake so, ƙauyen da yake so, garin da yake so, ba tare da wata tangarɗa ba, ya kasuwancin shi, ya noman shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah duk wanda yake cikin wani hali na rashin lafiya Allah kauda masa, wanda bai shiga ciki ba Allah ya tsare shi. Akwai wasu bayan Allah da suka zo, masu kamfanin Maggi, za su ba mutane mabukata abinci. Suna nan yau, za su yau kaɗai, don kada a ta zuwa gobe kullum a zuwa ya zanne. Yau za su bada. Muna roƙon kuma Allah ya saka masu da alkhairi kan wannan ƙoƙari da za su yi su taimaka ma mabukata. Da waihe o onga, to da Maggi da onga da bambanci ko?
To, kamfanin Onga, to kun ji, dan kan masu Maggi su ɗauki credit ɗin. Kamfanin Onga, ina na ƙara maimaitawa, kamfanin Onga. To Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya kawo kasuwa. Tunda su zo sun taimaki bayin Allah mabukata. Wanda duk wanda zai zo ya wannan yanzu muna welcoming nashi. Duk masu kawo taimakon abinci ko daga ina da hahe a cikin garin nan da wurare daban-daban, muna roƙon Allah ya sa su samu aljanna. Duk wanda yake wannan, Allah ya bashi aljanna. Sanata ma Malam Ibrahim ya gwada mani ya ce ga ya kawo ana raba mutane, shi ma Sanata Abdulaziz Yar'adua, shi ma muna yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ma bayan waɗancan gidan talabijin da na gaya muku guda biyu, wasu ma sun ƙara bugo mana cewa ya ce su zo su ci gaba da ɗauka, amma ba nan garin da yawanci suke ba. Sai na ce za a riƙa tura masu cikin wanda muke abin nan insha Allah, don ba su da correspondent daga nan. Da haka wanda ake za ta tura masu, su ma mun ƙara samu. Yanzu muna da kafafen watsa labarai kamar guda 21 kenan wanda suke iyarin karatunmu da an gama. Muna roƙon Allah ya saka ma duk masu ɗauka da alkhairi, da shi da ya ɗauki wajen kafa guda shidda shi kaɗai, Abdulaziz Musa Yar'adua, muna yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wani bawan Allah mai suna Yakubu Zakka, wanda ya zanna nan ya yi karatu, amma yana can Zakka, yana cikin malaman Islamiyya a can. Kwanan baya 'yan ta'adda sun cafke shi, sun tafi da shi. Kuma sun wahalar da shi, yau ya bugo mani ya ce an sako shi, amma ɗaurin da ya sha ya sa hannun shi ya, kamar hannayen shi haka sun samu matsala, kamar ɗan abin nan haka, sai an ta kai gashi, partial paralysis. So yanzu haka yana Kaduna, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Akwai wannan bawan Allah da nake sanar da ku, shi ma ɗan cikin birni wanda ya tafi hanyar Batsari, suka je Batsa, cikin ƙauyukan nan na Batsari su sau dankali. To aka tare su, aka halbe mutum guda nan take, aka kuma kunna mota da dankalin wuta duka. Su kuma aka kora su aka tafi da su a cikin daji. Mutum dai gab da azumi aka ce a sa su addu'a, kuma ana ta yi. To jiya ɗan uwan shi Malam Yusha'u bai sai da riguna ya bugo mani ya ce a gaya mutane duka suna godiya ga addu'a da aka ta yi, Allah dai ya kubuto shi ya dawo. Shi ma yana nan ana ta magance abin da aka rasa na wahalhalun da aka sha na jiki. Allah kyauta. Sun biya kuɗi, an samu dai sun sako shi. Akwai kuma wata baiwa Allah wadda take nan, ina jin ko Sabon Gida ne, da suna Aisha. Ita ma wadda aka ɗauke wani ɗan uwanta aka tafi da shi tun kahin dai, sunanta Aisha Ahmad, tun kahin azumi. To ko jiya ta sake bugo mana cewa sun kai kuɗin da suka ce, miliyan 2 da wani abu. Da sun wawuri kuɗi da yawa, amma sun kai kuɗi tun kahin azumin nan, amma kuma sun ƙi sako shi. Abin da suka ce su kai sun kai masu, amma ba su sako shi ba. Don haka suna neman addu'a ga 'yan uwa musulmi, Allah ya kubuto da wannan bawan Allah. Muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya kubuto da shi, Allah ya kubuto da shi, ya rabo shi daga hannun waɗannan miyagun mutane marasa imani. Sai bawan Allah na wanda na gaya maku an kama, a ɗan Kaduna ne ina ji, wanda aka turo shi muka gani. Malam Sabiu ma ya ƙara turo mani shi, ya ce don Allah a sanya Sanya shi a sanya wannan bawan Allah addu'a halin da yake ciki, ga yake waye da 'yan ta'adda suna ta zabga mai bulala babu gairi babu dalili. Suna kiran ga wasu da bindiga riƙe, ga kuma bulala ana ta kwaɗa mashi ko ta ina, ƙatti sun kewaye shi. Bawan Allah abin tausayi. Abokan shi aka ce suka tai da shi, da suka tai da shi suka sai da mayan ta'addan suka tare su suka amshe shi, saboda kawai yanayin da ake ciki yanzu na rashin tausayi da rashin aminci, ba za ka amincewa ba ka sani.
Allah ya kyauta.
Wannan bawan Allah muna roƙon ka ya Allah ka fito da shi. Abin tausayi wanda ya gani ya gani, abin tausayi ne, dole ka tausaya mashi. Ga azumi ana yi, ga kashi yana sha, ga ya rabu da iyalinsa, ya shiga cikin
wani yanayi na tada hankali. Allah ka
fito da shi. Wannan abokai na shi Allah ka tona asirin su duka.
Allah ka ba da iko duk a ciko su, kuma Allah ka sa su kwanci lafiya gaba ɗayan su, domin waɗannan ba su da amfani, zama su bai da amfani a cikin al'umma, macuta ne su da ire-iren su
duka Allah ka yi maganin su.
Kuma
akwai ɗan uwan Alhaji Ahmad Hassan dai, shi ma har yanzu ba mu ji cewa an sako shi ba. Na san da an sako shi tun da ne yake zuwa karatu zai sanar da ni. Don haka shi ma dai yana can hannunsu, tun dai suna neman miliyan 60 sun dawo 10 yanzu. To kun san yadda abubuwa suke yanzu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, a Allah ya kubuto da wannan bawan Allah, ya kwato shi ƙarfi. Akwai kuma Profesa Galadanci, wanda shi ma ya ce a sa ɗan uwansa addu'a, amma shi ba kama shi ba. Wannan Abdulkarim Abubakar, correspondent na gidan rediyo Najeriya na Kaduna, wanda dadewa za ku ga jirfotin shi, sannan Kaduna na tashi
kayan su daƙile ta.
To yana kwance asibiti, medicine center ne. To a mashi ma aiki. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Faɗuwa ce, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Tsiga ya sallama
Eh?
Ba ba sallamo shi ba. To muna roƙon Allah ya sa ya dawo gida lafiya, Allah ya kubuto da shi.
Allah ya kubuto da shi.
Mota sallamo shi.
can sun kai kamar a
To Allah ya kubuto da shi. To ai suke da tabbas. Su iyalai su za su tabbata sun san sallamo shi ba wanda zai gan shi, tunda sun ce ba sako shi ba, to kaga ba sako shi.
To muna roƙon Allah ya fito da wannan bawan Allah, shi ma ya
maido shi gida ga iyalan shi lafiya.
Akwai
wani agaji daga cikin ƙananan agajin mu
da ya tsaya ya lura da wasu bayan Allah.
Idan aka zo
suka ga za su rasa ruku'i,
za su rasa raka'a,
to da sun zo kawai ba su yin kabbara sai su yi ruku'i.
Ya ce to malam wannan daidai ne koko?
To ba daidai ba ne. Abin da ya kamata mutum ya taho a nace, kamar yadda annabi tsira da minci Allah ya ce idan za ku zo sallah fa alaikum bis sakina, ku zo cikin nutsuwa. Wa ma adraktum fa sallu, duk abin da kuka iske na sallah ku yi. Wa ma fatakum fatimmu, abin da ya kuce muku kuma sai ku cika. An gane? To kenan mutum ya taho kashi sheko da gudu, ya taho a hankali. Kuma in ka zo ka tsaya ka natsu dangalgal, sai ka ɗaga hannu ka ce
Allahu Akbar,
kai kabbara harama, sannan ka surmiyo kuma zuwa kabbara ta yi
ruku'i. Don kai haka shine kai daidai, ba ka ce na ce baka da matsala. Amma malamai sun yi saɓani, wasu ka ce dan mutum ya zo kawai ce Allahu Akbar ya tafi, shin kabbara harama ce yayi ko kabbarar ruku'i ce yayi?
Wasu na ganin cewa idan ba kabbara harama ce ba, to ba a yi ruku'i kafin kabbara harama, don haka sallar shi ta baci. Wasu kuma na ganin cewa ko ma wace ya ɗauka ya yi ta yi, tunda dai niyyar shi yanzu ya yi kabbara harama ya kuma ta yi ruku'i, suna ganin ya yi. An gane? Kun ga akwai kace na ce cikin waccan. Amma ƙaunar wahidan, idan ka kabbara kana tsaye ka ce Allahu Akbar, sannan ka tafi ka ce Allahu Akbar ruku, to baka da matsala, baka da taba ba, kuma haka ya kamata a yi. To Allah ya sa sun ji, kuma Allah ya sa a gyara. Allah kuma ba mu ikon yin daidai. Sai wani bawan Allah kuma ya ce don Allah a sashi addu'a, yana da bukatoci da yawa. Ɗazu bugo ya nemi tambaya, bayan ya gama tambaya kuma
sai ce to da Allah a sashi addu'a.
Domin ne Allah ya biya masa bukatoci. Jiya muna sallah asham, wannan agaji bayan mun gama sallar isha'i ya zo ya kawo mana wannan takardai na wata baiwa Allah wadda abin tausayawa ita ma, wato ta ce shedanu na aljannu suke damunta, suna matsa mata har ya kai ga yanzu ba ma mai zuwa wurinta, ba mai kaddar ma zai ji. Wanda ya nuho yana so ya zo wurinta ma sai ya kauce, ba mai zuwa, hatta kai shekara 30. Ita kuma tana son ta ya auren, tana neman uwa musulmi sa ta addu'a, mu ne mata addu'a Allah ya kawo mata miji na ƙwarai, kuma Allah ya magani waɗannan shaidanu da suke zo mata kuma ya raba ta da su. Sannan ga azkar nan zan ba ta da je ta tsare ta riƙa yi. Idan ta yi sallah asuba ta riƙa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sau 100. Akwai hadisi ingantacce, annabi tsaya da aminci Allah ya ce suna yin wannan faɗa hakan yana yin kariya ga shaidanu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ma sau 100. Ita ce addu'ar da duk wani annabi da zai ta yaƙi ita yi ta ja, Allah ya ba shi nasara kan maƙiyansa. Don haka idan tana yi, Allah zai ɗora ta kan waɗannan aljannu maƙiyanta wanda suka kama ta cikas. Sai ta yi sau 100, kuma ko an yi aure ba a bari, kuma ba sai kana da matsala ba. Wannan azkar ɗin suna da muhimmanci. Sannan la haula wala quwwata illa billah shi ma sau 100. Yin wannan shi ma kariya ne daga shaidanu da sihiri da dukkan wani mugun abu. Annabi tsaya da abinci Allah ya ce hidin la haula wala quwwata illa billah yana gusan ma mutum da bala'i mafi karanci shine bakin ciki. Bala'i 99 mafi karanci bakin ciki. An gane? So kun ga tana da matuƙar muhimmanci. Sai istighfari shi ma sau 100, sai salatu annabi shi ma aƙalla ya sau 100. To idan mutum ya tsara waɗannan, insha Allahu Allah madaukin sarki zai mai kariya daga sharrin shaidanu, aljannu da mutane da sihiri. Don haka duk kuma sanda mutum ya yi ya gama, sai roƙi Allah buƙatocinsa, Allah zai biya masa in Allah ya so. Idan ba manta ba, muna nan cikin suratul Baqara, mun tsaya kan aya ta 197. Mun fara kalma ko kuma jimla guda cikin alhajju ashurun ma'lumat. Haka ne ko? Su ne muka yi jiya gaba ɗaya har aka gama karatu. To Allah ramma sai ka sake biya ta muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Na'am. To alhamdulillah, kafin in fassara ta dai, akwai bayan Allah da ke kawo ruwa a nan masu buɗe baki su sha. Muna yi masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma wani bawa Allah kanan Malam Ibrahim wanda nan muke karatu da shi, shi ma ɗan damfara suka damfare shi kan sana'a shi, sun cuce shi sosai. So muna roƙon Allah ya tona asirinsu, Allah kuma ya maido mashi asarar da ya yi. Wasu mahammalai da yake akwai kuɗin mutane har an kai shi gidan yari akan abin. So muna roƙon Allah ya kubuto da shi, ya sa mashi mafita. Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, shi hajji wasu watanni ne sananni, shine Shawwal, Zulqa'da da kuma ashir layalin min Zulhijja. Shawwal da Zulqa'da da kuma kwanaki guda 10 na Zulhijja. Wakila kullu, wakila kuma aka ce da Zulhijja gaba ɗayansa. Wa man farada fihinna al-hajja, wanda duk ya fallanta wa kanshi yin aikin hajji cikin waɗannan watanni, to fala rafasa, kada ya yi jima'i, wala fusuka, kada ya saba ma Allah ya fasikanci, wala jidala, kada ya ta jayayya fil hajji, a cikin aikin hajji. An gane ko? Duk ba buƙatar ya haka. Za mu sharhi kan wannan in Allah ya so. Wa fi qira'atin fathul awwalaini, wata qira'a za ka ce fala rafasa wala fusuqa, sai ka ce wala jidal. An gane? Wal murad bi salasa an-nahy, abin da ake nufi nan duka da uku ana ne a hana ka ne. To da aka ce wala rafasa, shi Ibn Kasir da Abu Amr da Abu Jafar sun karanta da yi ma nabiyar rufa, wala rafasu wala fusuqu. An gane? Kuma sun karanta da tanwini, wala rafasun wala fusuqun, sai kuma ya ce wala jidala kuma. An gane? Amma su na biyun a yi masu rufa, wala rafasun, a yi ma fa'un ɗin tanwini da ƙafun, wala fusuqun, sai a ce wala jidala fil hajji. Wannan ita ce kira Ibn Kathir da Abu Amr da Abu Yaqub. An gane ko? Sauran qurra sun karanta da yi masu damma amma ba ta nuni, fala rafas wala fusuq wala jidala fil Hajj. Fala rafas wala fusuq wala jidala fil Hajj. An gane? Wata kira kenan. Shi ta kuma wannan kira'a kira Abu Ja'far aka yake karantawa. Sauran qurra sun karanta fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Daga cikin su akwai Hafs, kamar yadda kuka je yanzu Allah rabba da ya karanta yana kira a Hafs ne. An gane ko? Duka ya karantawa haka. Wannan qurra ɗin suna daga cikin wato ƙira'a ashira da ake da ita guda 10, ƙira'o'i guda 10 ingantacce. To nan dai duk abin da ake ni da waɗannan uku da aka ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, kaga kenan ana yin hani ne kada kai ko ɗaya, kada kai jima'i ka je aiki ka shirya ka shiga harami, kada ka fasikanci yau magana da bai dace ba, kada ka kama jayayya da ba gairi ba dalili in dai kana cikin hajji. Kun ga ai ko ba hajji kake ba, bai halitta kai ba ko Amma shi jima'i inda iyalin ka ne ya halatta, amma sauran ba da jin za ka ɓata kanka lokaci. To shi ma can da aka ce wala jidala, akwai jayayya wadda ta zama wajibi. Kamar misali mutum ya ce daga miƙati ake yin harama, sai wani ya ce a ba dole sai miƙati ba, duk inda kaga dama ka iya yi. To nan kana iya kai ta ja da shi har ya gane gaskiya, domin ilimi ne da ake koya ma. An fahimta? A kawo mai hadisai da suka nuna haka ga aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ga ya nuna daga inda ake farawa. In mutum yi inda ba Annabi ya ce yi ba, to kuma yana da matsala, akwai tasgaro. Sai Allah ya ce ma taf'alu min khairin, ku sani ko alhazai da sauran al'umma, duk abin da ka aikata na alheri, ka sadaka ce kamar sadaka. Shi yasa za ku ga aikin haji kamar yadda na gaya muku, mutanen Saudiya suna da kwaɗayin taimakawa, suna son su taimaka. Mota za ka gani trailer ta jingina abinci tana tarabawa fi sabilillah. Da wata ta wuce kuma sai wata ta tsaya. Da haka ba mutum wani bai samu ciki. Ba kamar yadda Najeriya ba ne, wanda lokaci sai an yi ture-ture. Ruwa fiye wata in ka sake za ka raba shi da ko in dai ba mutanen kaɗan ba ne suka gan shi ga yanar tayi guda. To shi kaɗai ne ba kowa, amma in suka yi kamar ɗan kaɗan ne sai an yi ture-ture. Ko da yake mutanen mu suna da wauta. Wata rana mun je aikin hajji mun dawo, mun zo Jidda za mu shigo jirgi mu taho. Kun san duk wanda ya taho za a ɗauki Qur'ani guda sai a bashi. Wanda aka ba Qur'ani sai an miƙa mai, sai ya ce to. Da an miƙa ma sai ka wuce, sai ka bi ka wuce. To sai kawai wani shaidani, duk da dai Alhaji ne amma shaidani ne. Ana katan katan ake zuwa, da wani katan ɗin ya ƙare sai a ɗauko wani katan a aji. Ko da ya zo ya amsa, sai ya ga wanda suka rage bai ci rabin katan ba, ga wasu mutane jirgin baya. Sai ya ce jama'a, Ƙur'anan nan sun kusa ƙarewa, saura katan biyu. Yadda suka mutu kan kura suka ɗinke balaraga, suka wawushe su, suka ture shi, suka wawushe wai kasu rasa. Sai riƙa mahaza mahaza, antum majani majani, ba ku ta ne ku. Sai aka ce ina shugabansu? To inda nake jin larabci ba ya da ko ni ne ma shugaban da kuma ba ni ne ba ne. Aka ce ga ni can. Tun da ya abun kunya ne ma ka ce ka je ka ce kai ke shugaba ga wannan. Sun ingije shi. Sai ya zo ya ce ba a sa me ya same su? Na ce a wani takalami ya je ya ce masu saura katan ɗaya zuwa biyu duk sun ƙare, shi yasa suka kasa kuma suka ture ka suka kwashe sauran. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Fi Saudiya, alquran fi Saudiya. Ya ce Qur'ani cikin Saudiya ce saura katan cika mushkila. Ya ce to shi kenan, tun da sun yi haka sai kulle wurin, sai ce kawai su ci tafiya. Ya ce majani, ya ce mai na'am. Mahaukata ne? Ya ce yi. A to na ce suna da hankali. Na ce yi. Kuma in na ce da hankalinsu sun yi wannan tabargazai, ni ne zai ɗaukar ruwa mutu. Ya ce majani, na ce mishi na. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Abu ya ba shi mamaki, ya gama sifa, shi yasa yake la haula wala quwwata. Bai taɓa ganin irin wannan. So ka ga halin irin namu na gida, duk inda aka je sai an nemi sai da shi. Haka za ka ga mutum ya je ya anso sabi ya
ya san sadaka ce gata, sai ya anso, ya anso, ya rungumo abincin mutum uku ko huɗu. In ka tambaye duk ina za ka da shi Alhaji, sai ce ma ‘yan ɗakin mu zan ba, kuma ‘yan ɗakin ba wanda bai anso ba. Sai su zo sai su aje shi, sai ya lalace, sai ka ga hiddo kaza
ta je don tana tare da shinkafa, shi bai ci ba, ko bai bari aka ba wani ba. A je a zubda, Wannan shi ne. Allah ya kyauta. Wannan hali namu na wawura da handama da babatere, Allah ya sa mu bari. Allah ya shirya da mu. Duk inda za a ga mutane cikin nutsuwa, cikin kiwo. Amma mu mutanenmu tawa, Allah ya kyauta. Kuma tun kan a kai kullum ana ta faɗakar da su, ana ta gwada musu, ana ta gaya musu. Idan wani ma ya zo zai biya kuɗi, sai ka ɗauka waliyi ne. Da ya zo zai shigo ofis ɗin, sai ya cire takalma ne da ladabi. Amma idan aka tai can, ka je yana sulhu zagi, yana tambaɗa, yana wacewa. Wani lokaci ma da haramin shi da komi da cikin haramin da aka ce wa man farada fihin al hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, ina sai ya sa haramin a Arfa, saboda jiran mota za ka ji ana kunkundu mazagi, ai
Kunkundu mazagi bubu. Kai, Allah sauƙi wannan hali namu. To, Allah kyauta. Wannan kenan. Wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da ka aikata na alkhairi, kamar sadaka da waninsa, ka taimaki wani ko nan wajen nan kana zanne gida ko kuma can wajen aikin hajji, ya alamu Allah, Allah ya san kayi. Wa yujazikum bi, kuma Allah zai sakanta muku da wannan abin da kuka yi. Wa huwa hassun ala fi'l alkhairi aqiban nahyi anil shar. Nan wurin kenan an kwaɗaitar da mutane su riƙa aikata alkhairi bayan an hana su kada su yi sharri. Huwa an yasta'mila makanan rafsi al-kalam al-hasan. Maimakon mutum ya yi rafasu, to sai aka ce ya riƙa magana mai daɗi. Ya magana mai daɗi shi da ɗan uwansa. Idan zai yi addu'a, ya yi addu'a mai kyau. Wani da an bata mai rai sai ka ji ya ce, "Zan je in ma ɗawafi, zan je in yi ɗawafi, wallahi sai in ta yi ɗawafi in tsine ma albarka." Ai, mahaukacin banza. Wani lokaci alhazai ma in suka so gida ba a kawo su ba, sai ka ji suna cewa, "Ina jami'an, bari mu tafi musu ɗawafi, mu tsine musu albarka." Wannan ma hauka ne. To shi Allah ai ba irin ka ba ne, ba irin ka ba ne wanda kawai zaka zo ka bigi iska ka yi bisa ga zalunci ko bisa cuta. Kuma kai da ke ta roƙon Allah ya kai ka, sai ya kai ka kuma sai ka riƙa bala'i, ka riƙa tashi hankali. Wani benefit za ka samu? Ba wani amfanuwa da za ka yi. Ƙarshe duk ladan hajjin a wasashe ta a ba jama'a. Allah ya kyauta. Wa makanin fusuqi albirra wa taqwa, kuma mamadin mutane su fasikanci sai aka ce su riƙa bin Allah, su ji tsoron Allah wajen aikin hajji. Wa makanin jidali alwifaq wal akhlaq alhamida, maimakon ai ta jayayya, to ku riƙa samun daidaito tsakaninku, kuma ku riƙa yin halaye kyawawa. An gane ko? Waɗannan abubuwan su ake so idan an je aikin hajji. Summa zakara Allah ta'ala anna al-hajj la yajibu illa ala al-mustati' min jihati sihhatihi. Sai Allah madaukin sarki ya ambata cewa shi hajji bai zama wajibi ba sai ga mai iko ta ɓangaren ingancin hajji. In baka da iko, kakka je. A nan nake kira ga masu biya ma mutane hajji. Idan ka san mutum tsoho ne tugub ko tsohuwa ce tugub, kaka biya musu hajji. Wahala kaɗai za su. In ka san mutum mahaukaci ne, kaka biya mai hajji. Akwai shekarar da aka biya ma wani hajji, muka tai da shi, sai ya ce shi ne Mahadi. Muna zuwa can ya ce shi ne Mahadi, yaƙi zai kama duk wanda ke nan sai ya yaƙe su. Kun ga mahaukaci ne. Yaro ne matashi mai ƙarfi, wanda yake ɗan kusa da manya ne. Wani daga cikin ma'aikacinmu ya je irin fadan nan, ya je ya kamo shi ya riƙe shi don a ce shi ya kula da shi. Da ya sa hannu ya danna mai mari, sai da ya sama sai ya faɗo ƙasa ya baje. Ya yi majin ƙarfi ne, ƙato ne. To kaga irin waɗannan muke amfanin ta. In ka san yaron ka mahaukaci ne, ba shi gida, kai shi a Kutungu faƙat, shi ya alheri da ka kai shi Makka. Kai shi a Kutungu. Wanda ke sun tashi daga Kutungu yanzu ko?
To kuma ina suke dai ka kai shi can. Wasu kuma ana dira su haukacewa, da an sabka sai su haukace. Wasu kuma sai sun kalli Ka'aba, suna kallon Ka'aba sai su haukace. Waɗannan mun gan su iri-iri. Wasu da sun kalli Ka'abai sai aljannu ya taso masu, sai a riƙe a su ta banke-banke. Wasu ma sai an kawo su an zanar da su, na ɗai masu karatu, mai rabon ya samu lahiya ya samu, wanda na ga kuma bai da rabon samu ne ba in kama gabana. In na abin da nake iya sai in kama gabana. Wasu tun daga airport da an sauka Jidda sai su haukaci, ba su ƙara lahiya kuma sai an dawo gida. Kaga wannan ɓannan kuɗi kawai aka yi. Da yawa mun sha tahiya da su, in mace ce ta haukace duk sai ta biyan ɗakin ta buge kaf, ta wasu bugun ciya, kuma ba dama ka je ka rihe ta ka bata ɗaki ita kadai, ba zai yi ba, saboda tana iya ja mutane gobara wurin su. Kuma ga mutane sun tsorata da ita, kashin ciya take badawa. To ya za a yi? Su kun ga wannan matsala yake kama mutane kawai. Haka mazan su ma, ko ba ran ta da wani ɗan Funtuwa wanda sai recently muka ji labarin ya ma mutu. Kun ga da tun daga nan da ya fara wasu abubuwa da kamata ya tsaye da shi, to sai ba a tsaye da shi ba. Tun daga nan da ya je ya kalli hilin jirgi, ya kalli jirgin, ya ce wa tar mutane da ya ce kai, da ya dangara da gudu sai ta san hanyar mutuwa ƙasa a kamo shi. A ga irin wannan da kamata ya sai su da sauransu dai ka a rurrufa, sai a hidi gaske yadda abu yake sai a tsaye. To ƙarshe can muka je aka ta monitor nashi ana kula da shi, amma da ya balle ya gudu, sai dai bayan an dawo aka ji labarin an cintai can wajen Jidda ya mutu. Ƙwarai da gaske shi ma ba a gane aka yi ta nema saboda ya tafi ba uniform ba wasu abubuwa, ko muna gaya ma alhazai duk in za su ta yi inda duk za su sayi da uniform da to shi ba cikakken hankali sai cire. Radda za a hita Mina ne, radda ya riga ya sa harami, sai ta yi haka nan ba kaya ba kuma ID card ba komi. Don haka da ya mutu aka yi a gane ko ɗan ina ne. Ƙarshe duk da yana mataccen sai suka ɗauko suka yi mai tamfurin, suna gwadawa sai suka ga cewa Alhaji ya shigo ta Najeriya kuma ɗan Katsina ne. Don an yi duk nema asibitoci ba inda ma'aikatan mu ba je ba, ba same shi ba. An je wurin ofisoshi 'yan sanda babu shi. To kuma can ba a satan mutane. To ashe da ya tahi mutuwa yi. Kuma ba wani alamar cewa Alhaji ne, su kuma in Alhaji ne kai duk abin da ya kamata nan da nan za a yi ma, amma aka ga alamar tukare kake sai a banza da kai. To ƙarshe dai suna so su rihe shi don su confirming, sai suka ɗauko yatsan shi suka dangwala, sai ga ya hoton shi da komai nashi ya to da lamba ID card ɗin shi da sanda ya shigo. Sannan suka communicating da embassy na Najeriya, shi kuma ya nakon, sannan aka ce aka turo nan cewa ya rasu. Sannan aka gaya ma iyalansa cewa Allah ya masa rasuwa. To a taƙaice dai ina so in jawo hankali cewa idan za ka biya ma mutum aikin hajji, to da Allah ka biya ma mai lafiya. Akwai tsahi da yawa da muke tafiya da su. Yanzu akwai wata shekara wata tsohuwa 'yar Kano an tafi an batta wurin jiwa, kowa ya dare an ƙyale ta. Na ganta tana ta rusa kuka, cikin kukan tana ta zagin ɗan da ya biya mata aikin hajji. Tana Allah ya isa, Allah ya isa, kaka ne inda za ka hallakar da ni, ba wanda ya damu da ni, Allah ya isa, ban yahe maka ba. Na ce kowa ya zo ya wuce ƙyale ta, ni dai na ga ban iya haƙuri, na dawo na ce baba hajiya, ta shiru ta ƙyale ni. Na ce magana nake, na ji kina yin Hausa. Eh, ina yin Hausa. Kai ma Bahaushen ne ko? Na ce eh. Ai wanda duk ya ka lura na ba abin da zama sai Allah ya sa. Na ce dan me zaki mai Allah ya sa? Ce ɗanta ne, shi ne ɗanta na ƙarshe, amma ya kata nan ya san wahalar da ake sha ya kawo ta. Ga yanan ba ta tare da kowa, Yanzu nan wurin jira take ta mutu dan ba ta san inda za ta ba. Na ce to ya haƙuri, baki mutuwa in Allah ya so. Kin ci abinci? Ta ce yayi lafa ina na gan shi. Na ce to taso. Aka samo ruwa ko ɗan guzuri da na tun da Muzdalifa ne, a san Muzdalifa nan kuwa ta kan sheki. Ɗan guzuri da na wasu suka ce malam ba alhajiyar ku bace, ka taho karɓi da ita, mu nan wurin ga jama'a na jiran ka. Kana ce a'a, in sauri kuke ku yi gaba, wannan baiwa Allah sai na taimaka mata, amma ban tahiya, wanda duke sauri ya gaba ba wanda na riƙe. Na tallabo na taso da ita, aka dan ba ta dan abin ta ci ta sha ruwa. Na ce to ci gaba da yi wa ɗanki addu'a, domin nan ya kaki inda za ki samu lada, da kin yi sa'a aikin hajji nan daga nan sai aljanna. Ce duk wahalar da na sha, na ce ƙwarai kau, ai dama ita aljanna ba a samun ta sai an wahala hajiya. Na ta ba ta magana, sai ga muna ta labari, kuka ya ƙare, tana ta sa albarka. Na ce to ɗanki da ya biya maki shi zaki riƙa samu albarka, dan ba dan shi ba da ni ma ban ganki ba ma har in taimaka maki. Ta ce eh to haka ne wa. Na ce to yi mai addu'a. Na ce Allah saka mai da alheri. Na ce amin. Muna ta tahiya har aka zo wurin jiwa, da ƙyal da ƙyal dai muka samu ta hau. Na ce to kin ganin nan ake jiwa, amma ke ba yi zaki ba, bari a yi maki. Muka yi mata jiwa muka gangare. Dama jauna ta farko kaɗai, ta uku kawai ake jiwa ranar 10 ga wata. Magangara muka tahi, aka je aka yi ɗawafi, aka yi sa'ayi. To da muka hito sai na ga wasu masu siffa 'yan Kano, na tambaye su, suka ce eh. Na ce to da Allah ku tai da wannan baiwa Allah, kun ji kun ji daga inda na cinto ta, Allah je a diba gidan da take da ko ina. Suka ce to sun gode, su ma suka yi godiya. Dan mu ma ana cinto namu mutanen a kawo mamu. Sai dai gaskiyar magana shine ba yadda duk da girman ka ma kake haɗawa cikin gumurzu, to ba na zai tsaya kula da wani ba. Sai ka yi da gaske ka tsaya ka yi ta wani, don kai ma ta kanka kake, ko da da ƙarhinka. Musamman ra 10 ga wata, radda waɗannan abubuwan suka taru, na gaya muku can baya. So kun ga shawarar da zan ba da, duk wanda zai biya ma Alhaji, to ya biya mashi tun da ƙarhi ne ya je yau. In ya tsoho tugo, ko dai kai da kake da shi ka ja shi kutai, ko kuma ka samu wani majiyin ƙarfi ka biya mashi su tahi, amma tun daga nan ka ja kunnen shi, ƙahon ka ƙahon shi ko ƙahon ki ƙahonta. Na biya maka hajjin nan don ka taimaki wannan baiwa Allah, ko don ki taimaki wannan baiwa Allah, amma kada ka biya ma namiji ka haɗa shi da mace, don gidajensu daban-daban ne. Sanda za ta yi wahala wani lokaci bai sani, duk da dai lokacin da ya gumurzu shine ranar 8 ga watan Zulhijja, 9, 10, 11, 12 zuwa 13. Waɗannan kwanukan guda shidda su suka yi gumurzu, nan kuma Alhaji ke buƙatar taimako na musamman mai rauni. So idan mai rauni ne, to sai ka haɗa shi da shi. Namiji ya iya yi mata a waɗannan kwanukan, amma matsalar shi ne wajen zuwa harami ko ‘yan taɓa ce, tun da ƙila tsohuwa ce ta taho ta ɓace, kaga shi ba da ita zai riƙa zuwa ba, in dai ba tun daga nan kun yi da shi ba. Da zaran za ta tai harami, ya je ƙofar gidansu ya jira, in zai harami sai ta hito su tai tare. To shi kuma sai ya kwammace kiɗi da karatu, dan sai ya ɗanɗana. Amma dai tun da biya mai aka ya zo ya wannan, to shi kuma bisa ga amana ya kamata ya tsare, ya tsaya ya yi mata, ko kuma ya mashi in tsoho ne. Inda ya zama zai ba shi matsala, sai ya ce to ya zaman ka baba ni bare in ta yi in ma, ko ya zaman ki baba ni bare in je in maki. Abin da ya zama dole sai ya yi, to sai ka kai shi a hankali a hankali, kana tsayawa yana hutawa ana yi har ya gama. Kai sauri wurin ka bata taso ba. Waɗanda ake biya mawa da niyyar su je su taimaki alhazai, to su tabbatar da cewa sun yi masu wannan. Wanda zaka ga mutum ya zo ya biya maka kuɗi dan ka taimaki wani nashi tsoho, in kau ka san ba mai taimaka mai, to kakkai mai turin je ka mutu. Mun san turin da ake mai wanda ya fara iya keke ko mutum yana in an za a fara tura shi ana riƙewa yana tahiya, daga nan sai ya mai turin je ka mutu.
Aka samu inda ke ɗan abin da sai a tura shi. Idan ya riga ya songa ya tahi, to ƙarshe duk wata itaciyar da aka samu ko wani duci ko wata kwata, sokiya zai yi ciki. Allah sauke. To shi ne Bahaushe ke ce bature je ka mutu. To ka kai musu haka, in tsoho ne ka tai da shi, in tsohuwa ce ka tai da ita. Don mace, kamar yadda kuka ga 'yan Saudiya suna insisting ya kamata a ce a tai da muharrami, to wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Mace in ba ya zama dole ba, bai kamata ta yi ta ɗaya ba, ko da mai jin ƙarfi ce. Da za a ko wani namiji wanda zai riƙa kwabarin nasu, wanda wata matsala ta taso za su tahi da shi. Kuma kai in aka haɗa ka da mata, kakkai ta tsogwami kana faɗa, kana cewa haɗa ka da wahala, wahala banza, sai wahalar da kai suke. Kai haƙuri, yana daga cikin ladan da za ka samu. Za su taɓa ka haushi kam, za su taɓa ka haushi, musamman zuwa wurin jiwa da tahiya daga Muzdalifa zuwa Jamrat da kuma wasu abubuwa daban, za su ta wahalshe ka kam. Don sai kana sauri, ana sauri, sai wata ta ce ta manto ɗan kunnanta can wurin da suka tsaya shan ruwa. Ko haƙorinta tana gudun kar ta sha ruwa da shi ya wuce, ta aje ta baro shi can, za ta je ta ɗauko. Kuma riyal 500, 600 aka saye, kai ka ce ta bashi. Ba za a yi. Dole ka haƙuri ta koma, kuma in ta koma ta ɓace. Dole ka zannar da waɗannan ka ce su su haƙuri, kai ka tai da ita, ku je a ɗauko shi sannan a dawo. Su kuma in suna nan zanne, su ma suna iya ɓacewa, don da askarawa sun za su zo su ci su masu, "Yalla haji, yalla haji, ku tashi, ku tashi, ana sai ku gaba." Har dai su kora su su fara tahiya. To in ba dubara suka yi ba, suka ce to su riƙa takawa mara sauri, da sun ɗan tahi sai su tsaya. In an kora su kuma su ɗan matsa kaɗan, har ku taho ku riske su. To shi ne kawai solution irin wannan. An gane ko? Wannan duk ba ku ganin wannan bayanin cikin littafi. Duk babu shi cikin littafi. Experience ne kawai. An fahimta? To Allah ya sa mu dace. To shine aka ce wato hajji sai ga mai iko, mai lahiya. Wala hurkubu yana jaza an mashai. Idan mutum ya kasa tafiya, a biya mai abin hawa a jashi. Yanzu haurin dawafin ma, haurin dawafi da wurin sa'ayi, yanzu an yi wani injin, wani ɗan keke, wani ɗan babur ne, sai ka je ka biya riyal 500, sai ma dawafi. Kana zanna sama, da kawo can sama, yi ƙwarai ka, ya ma dawafi, ya ma sa'ayi. Da haka tsohi lattijai sai su je sai su biya riyal 500 sai su. Kaga riyal 500 ya ka yi times wata 500. To shi za ka yi kuɗin Najeriya. Naira 500 sau 500.
Eh, ƙwarai kam.
Nawa
Nawa yake ne yanzu?
250.
Yawa, to 250, sorry.
250
250 times 250. Eh, shi za ka yi 500 times 250. Eh? 250,000.
To ɗawafi kawai ka biya 250,000. Ai, ka ga Najeriya, ka lissafa kuɗin, ka ga ai ba ƙaramin, kamar daga nan ne fa a ɗauke ka a ce za a kai ka unguwarmu, ka biya 250,000. Ka biya? A to. Tun da ɗawafin duka in ka miƙe shi, ai bai wuce daga nan zuwa unguwarmu tsawon shi ko?
To kamar shi ne. Eh? Duka. Duka bakwai. Bai wuce daga nan zuwa unguwarmu ba. To ka gani. In dai ƙasa za ka yi, in ƙasa za ka yi, amma in sama za ka yi ne yake da ɗan tsawo. To idan ta kama ne, amma dai ka biya kuɗin
ai ma ka samu sauƙi in kana da hali, ya yi ka sai
ka zo ƙahon ka kuma su naɗe.
Musamman
wanda kun san ba ta yi ba, akwai da yawa ba su exercise. Masu kuɗi da masu mulki ba exercise ne ba, wanda nawa yake.
duk yayi ɗan
To wannan shi ko dai ya ba da biyar ne.
cire 500 ya Sai ka cire 500 ɗinka ka hau bisa ya ta kewaye da kai.
Shikenan, kamar ka hau mota, yana ɗan zagayawa, yana zagayawa, kana ta addu'a, da ka ba jihu ba, shi kenan ba, kuɗin ka na nan cif yadda suke.
ko ba
To duk dai da mutum in kuma majiyin ƙarfi ne, ka taka ƙasa. To aka ce mutum yana iya hawa idan ya zama ya kasa, sai ya hau abin hawa ya ce da shi. An gane ko? To sannan wazzadu alladhi yusiluhu ila Makkah, sai kuma ya samu guzurin da zai kai shi Makka. Wato ka samu guzuri. Kun ga mu dawa daga nan ba a yarda ka tafi sai kana da BTA. An san BTA ko? An san BTA? Yawa, guzuri na kowa, Basic Travelers Check shi ne ake ce ma allowance ne. Basic Travelers Allowance shi ne BTA. To sai kana da shi, abinda za a biya, abinda za a ba wanda ka dama kai ka zuwa tun daga nan, mafi karanci $500. Wannan sun ishe ka kaje ka ci abinci, ka yi duk abin da za ka yi. In dai abinci za ka ci ya ishe ka. Balle yanzu ana ba alhazai abinci sau biyu, a baka da safe, a baka kuma da dare. Da rana ne ba a baka. Shi kuma da rana in ka ga dama ba sai ka saya ba. In ka zagaya inda ke da sabil ka an so,
sai ka koma ka barbara ta shi ke ci abinka, shikenan. In kuma kana so ka saya, ka je ka saya. An fahimta ko? So kun ga dai wannan 500 ya ishe ka kai ɗan abin da za ka
To wa kana ahli Yaman yarjuna bila bari, su mutanen Yaman suna yin hajjin su ba guzuri, fa yakuna kallan ala nas, sai su riƙa zama liability ga mutane. Umiru bi akada amran amman, sai aka umarce su da aka yi amran amman, wato aka yi maimakon a ce mutanen Yaman ku bai ku daina tafiya ba guzuri, ku yi guzuri, sai Allah ya umarci kowa da kowa. Wa huwa amul jami'i man hajja, duk wanda ya hajji ya gama shi, sai Allah ya umarne shi wata zawwadu, ku yi guzuri, ma yuballikum safarkum, abinda zai ishe ku ku je ku dawo. Walaysa al-maqsud bi zadi al-mal faqad, nan ba ana nihin dukiya kawai ba, baccin kuɗin ma akwai ɗaurin ɓoye, akwai wani abu. Bal huwa amun, ya gama komi da komi har da jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce fa inna khayra zadi at-taqwa, fiyayyen guzuri da zaka ji tsoron Allah. Domin shi aikin haji abu ne mai buƙatar ka ji tsoron Allah. Idan baka ji tsoron Allah ba wajen aikin haji, to shi ne za a yi. Amma idan akwai jin tsoron Allah ciki, to shi zai sa a je lafiya a dawo lafiya. Kuma shi zai sa duk wanda ka gani sai ka ɗauke shi kawai abokin samun lada ne, ba abokin faɗa ba. Amma idan babu ita wannan kalmar ta takawa, to sai ka ce kai ta faɗa da kowa, kai ta jin haushin kowa. Idan ka gaba da wani ƙwamemiyar sanata da ba ka ko ɗari ba, kai ta zagi ne. In ka gaba da wani ƙwamemiyar alhaji da ba ka ko ɗari ba, kai ta zagi ne. In ka gaba da wani ƙwamemiyar honorable bai ba ka koyi ba, kai ta zage shi. To kuma wa ya ce kazan na wani ba? Dama tun ko ce aka yi ka nemi guzuri. Amma za ka ga mutane sun tafi sun mai da kansu almajirai, suna ta bara. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko ka ga miloniya, miloniya, in kuka mace sai ka gaishe shi ya gaishe ka. In ka kuka za a samu kaskanci, ila bai san ka ba.
Wuce ya wuce. Ga alhaji wani can, ka ce to Allah karba mana da mu da shi, shikenan wucewa. In shi da kanshi ya kira ka ya ce kana jin Hausa, ka ce a ina jin Hausa, ai ni ɗan garin kuma ne, dan
dai ku kuka san mu, muka san ku, ku san mu ba ko? Eh, to in ya zaro wani abu ya cinna ma, ka soke a jiyo, Wannan baka da laifi, ai ba ka bin shi kai ba, ko ba ka ba? In bai baka ba kaka ce kai na yi wannan nan wai nan muka haɗe da shi a Saudiya ma ne, ya san ina da buƙata mutum Saudiya, ya Najeriya wa ke ganin shi, amma ga ni gashi Saudiya, wai ya iya ko riyal 200 ya bani ko 500, ina ɗauka ma dala 200 zai ban ko 500. To a jiya ka bashi, kai da ka je wajen Allah mai bada dalolin, wanda ya bashi dalolin, ka roƙi mai badawa mana, ka roƙi mai badawa. Kullum mutane su tsaya ma roƙon Allah, wallahi sai Allah ya nuna mu. In dai ka tsaya ma Allah shi kaɗai kake roƙo, to wallahi za ka ga buɗe. Shi yasa kai guzurin jin tsoron Allah. Ka gani shi ya ce fa inna khayra zadi taqwa ittiba'i jami'i ma'murat, ka bi duk abin da Allah ya umarni ma amkana gurgudan iko, wa tarkil manhiyat, ka bar kowa duk abin da aka hana. Wattaquni ya ulul albab, ku ji tsoro na ya kuma abuta hankula, su ne zawul uqul, ma abuta hankula. Cewa da nai kowa ya tsaya ma Allah, ya roƙi Allah. Saura mintoci kaɗan, amma bari ba ku wata 'yar gajeren kissa in sassaƙi ta, wani kawai ba da ita da tsawo. 'Yar gajera ce za ta fa'idantar da mu. Mu gane cewa duk abu ya zo ka tsaya wa Allah, Allah zai sama mafita. Wani malami a can baya a Basra, idan an diba Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi ya kawo kissai. Wato wata rana yana cikin ɗan kasuwa ne shi, amma malami ne. To sai Allah ya jarabce shi, sai abubuwa suka tsaya. Yana da jari kamar na dirhami 600. To sai don sun ƙare har ma an biyo shi dirhami 300, kuma ya damu kan wannan bashi da ake bin shi. Kawai sai ya fita ya tafi masallaci.
Da ya
Ya tafi masallaci
sai kwanta, sai abin nan,
a sai kama na filfili. Duk in yana fila sai ya tsaya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya ce na Allah ban da kai, ba ni nema wurin kowa, kai nake so ka ba ni abin da zan biya bashin nan. Ka san abin da ya jefa ni ga bashin nan. Allah jarabawa ce daga wurinka, Allah ka ba ni abin da zan biya mutanen nan. Shikenan. Wani daga cikin wasu malaman kuma, shi kuma mai hali, ya kwanta ya kishin gida, sai kawai ya fara bacci, sai aka ce mashi cikin baccin, ka je ka ce za ka yi bacci, ga mabukaci na can yana tsananin neman abin da zai ci kuma ya biya bashi, kai kuma kana nan za ka yi bacci kuma kana da abin da za ka bashi. Sai tashi, sai ɗauka a baga su a halamu ne, ya yi mafarki ne. Da ya diba ya diba ya ga ba wani abu, sai ƙara komawa. Ya ga dare wajen ƙarfe 2 na dare, sai ƙara komawa. Ko da ya koma sai ya ji kafin bacci ya ɗauke shi ba, sai ya ji an ce mai a'a, yau ka dawo ka sake
komawa kana bacci, akwai wani buƙatar
dirhami 300 don ya samu mafita, yana can cikin tashin hankali, ya kasa tsaye ya kasa zanne, kai kuma kana nan za ka kwanta kai bacci.
don
Sai ya to ya tattara yaran shi, ya ce nan makwabtawa kuka je yana da matsala wanda ke buƙatar taimako, tsananin taimako. Suka tsaya, suka tsaya, suka ce gaskiya babu, babu wanda muka san cewa yana cikin wani lalura ta gaggawa haka. Sai ce to karo na biyu shi da abin da ake ce mashi, an ce kai kwanta sai ya taimaki wannan mutum. Sai ƙara zuwa ya koma bisa shi hida, yana koma sai aka ce an fa gaya maka ka je ka taimaki mabukaci. Sai ce to wannan abin daga wurin Allah ne. Sai ya jawo jaki ne, lokacin shi ne jaki shi ne babban abin hawa. Sai ɗauko dirhami 300 ya kulle ya sa a shi. Sai ya hau jakin, sai ya ce ya Allah, zan hau jakin nan in tafi, amma zan saki ragama ta
Ka gwada ma jakin inda mabukacin da yake kai ne bashi. Jaki ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai da aka zo wani masallaci cikin daren.
Sai ga jaki ya tsaya daidai masallaci. Da ya sauko ya hito, sai ya ga wasu mutane suna sallar gawa cikin daren. Duk da ba a yin sallar gawa cikin dare sai inda lalura ko? A iya yi in da ko lalura. Don haka sai ya bari suka gama sallar su ta gawa. Sai ya shiga cikin masallaci ya ce, tun da dai jikin da ya tsaya nan, yadda aka ko bukacin nan nan, bari ya gani ko cikin masu sallar gawa nan ne. Masu gawa suka sallah suka tahe su. Sai ya leƙa, ya leƙa cikin masallaci, sai ya hango wani mutum shi kadai yana ta sallah, sai ya matsa kusa da shi. Shi kuma da ya ji ya zo, sai ya sallame sallah, sai ya tsaya kurum, saboda kada wannan mutum ya gane ma ibada ce yake. Shi don Allah yake ibada, shi Allah yake roƙo, da haka sai ya fasa ma, sai ya tsaya cik. Sai ya ce,
Malam, me ya hiddo ka cikin wannan dare?
Kuma shi ke cikin roƙo ka zo ka tsaye. Matsala ce ta taso mani, kaji kaji. Yanzu dirhami 300 ne nake nema in samu in biya basussukan da ke bisa kaina, shi ke nan in koma in ci gaba da neman abin da Allah ya sauwaƙe mana, in kauce daga cin bashin mutane. In dai samu in rabu da wannan, to shi ke. Sai ya ɗauko dirhami 300, dama haka aka yi cikin mulki ƙilke, sai ya miƙa mai. Sai ya ce, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya baka lada. Dama na roki Allah ya kawo mana wannan dirhami 300, kaga ya saka ka mana, na gode ma Allah, alhamdulillah. Sai ya ce, to ka san ne? Sai ya ce a'a. Ya ce, ni ne wane mai suna kaza. Abin da ya sa na ce ka san ni kuma yake so in baka sani shine, don Allah sadda duk wata matsala ta taso, ka je gida ka iske ka gaya mani, ko nawa ne zan yi ma. Sai ya ce a'a, ai ba buƙatar in je gidanka. Allah nan da na tashi cikin daren nan ya hiddo mani kai cikin dare, in matsalar ta zo shi zan sake gaya mawa, sai ya hiddo mani wani ko kai ya zo kuma ya kawo mani. Ya ce kayi gaskiya. Sai suka rabu wata yi. Muhallin shahid namu nan shi ne, in ka tsaya ma Allah, to ba abin da zai gagara, babu shi. Kai dai tsaya ma Allah, bi rabbika sirna bil ibadi. Don haka kada mutum ya kuskure ya dogara da wasu, tsaya ma Allah. Insha Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Amma matsalar mutane shine sun tsaya da mutane masu jiran a ba su suna nan ba iyaka. Yanzu da yawa wasu sai su yi wanka da kashi in sun ga hadari, ku sani ba ko an yi ruwa ko ba a yi ruwa ba, ko wani ya bugo min waya ya ce wallahi ina da ɗan sauran ƴan shinkawa ta, sai na cinye ta, na ɗauka za a sai dabara. Shi Allah shi ya ba wanda zai ba, kai ma tsaya shi. Shikenan. Abin da makaranta ne Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. Marasa lafiya da gidan asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu da alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsalolin da muke fama da su Allah ka yaye mana su. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Ka yaye mana dukkan damuwa da dukkan kunci da dukkan tashin hankali. Wanda duk yake cikin wata damuwa Allah ka yaye masa. Wanda ke cikin talauci Allah ka yaye masa. Wanda bai ciki Allah ka tsare shi. Wanda ke cikin halin rashin lafiya Allah ka yaye masa. Wanda bai ciki Allah ka tsare shi. Mai neman wani abu zuwa gare ka, dukkan mu da ke wurin nan, Da na waje da masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin duniya. Allah, muna roƙonka ka biya mu kowa buƙatarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.